Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka. Yakin da ake fafata tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila har ma da Iran na ci gaba da ɗaukan sabon salo, na ci gaba da ɗaukan zafi, wanda ƙasar Amurka a ƙarshe dai ta sanya kimanin dala miliyan 10 ga duk wanda ya bata bayanan sirri a inda maɓoyar a sabon shugaban ƙasar Iran Mustapha Ali Khamenei yake, za ta ba shi adadin waɗannan kuɗaɗe. Wanda ita ma ƙasar Iran cikin gaggawa ta mai da martani, ta ce fa dukkan wanda ya bayyana inda sojojin Amurka suka ɓoye a Gabas Tsakiya, wanda a ruwan bama-bamai da hare-hare ya sa mafi akasari sun tsere daga sansanoninsu, sun koma wasu hotel-hotel da wasu maɓuya sun ɓaɓɓoye, ta yadda an kawo hari sai dai a ƙona kayan yaƙi ba tare da su ba. Wanda a wannan gaba ne ita ma ƙasar Iran ta ce duk wanda ya bata bayanan sirri akan inda waɗannan sojoji suka ɓoye, a shi ma yana da kyauta gwaggwaɓa. Yaƙi dai ya ɗauki sabon salo, yaƙi ya ɗauki wata hanya mai girman gaske. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya bayyana cewa dukkan wani ƙarfi na sojin ƙasar Iran sun fa gama da shi, sun rusa ilahirin a navy ɗin ƙasar Iran, wato sojojin ruwansu, a sun rurguza air defense system ɗinsu, wato garkuwar da take kare makamai masu linzami idan aka harbo. Haka sun ƙona ilahirin truck launchers ɗinsu, wato a motoci da ake amfani da su gurin harba makamai masu linzami. Yanzu haka a cewar nan ba da daɗewa ba ƙasar Iran za ta miƙa wuya sakamakon irin ukuba da suke ɗanɗanawa a hannunsu. Sai dai fa Hausawa suka ce a mu gani a ƙasa. Wanda Donald Trump ɗin bayan ya ba da wannan labari, to fa daga ƙasar Amurka ma aka fara ƙaryata wannan labari, cewa in dai wannan ikirari da yake gaskiya ne, to da me kuma yanzu ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ruwan makamai a Gabas ta Tsakiya har ma da ƙasar Isra'ila? Wanda ko a safiyar yau ƙasar Iran ɗin ta harba makamai masu linzami kimanin guda 60 zuwa ƙasar Isra'ila, kuma mafi akasari waɗannan makamai sun yi nasarar sauka a inda aka harba su. Wani abu mai ban mamaki, ƙasar Isra'ila ce kaɗai take da layers, three layers of defense system, wato ita garkuwar tsaro da aka sa mata ma duka a defense system da suka fi kowanne tsada, suka fi kowanne aiki a duniya, su ne aka shirya su har kusan a kashi uku a sararin samaniyar ƙasar Isra'ila. Akwai David's Sling, akwai Arrow 3, sannan kuma da akwai Iron Dome, wanda duka waɗannan a air defense system kowa ya san su a duniya, sun shahara, su ne na gaba-gaba gurin kakkaɓo makamai masu linzami, kuma duka ƙasar Isra'ila tana da su, kuma an shirya su a sararin samaniyar Isra'ila. Amma abin mamaki, a waɗannan air defense system ɗin ba su iya tare makaman da ƙasar Iran ta harba ba a safiyar yau. Waɗannan makamai sun sauka a guraren da ba a tsammani, kuma sun yi mummunar ɓarna, wanda hakan ya ƙara ƙaryata ikirarin da shi shugaban ƙasar Amurka yake yi na cewa fa sun riga sun ci ƙarfin a sojojin ƙasar Iran. Sai dai ta ƙarƙashin ƙasa kuma labari ya bayyana cewa fa a kawai wannan maganganu ne na kare kai da nuna turjiya da nuna muna kan gaba ta nasara, amma zance na gaskiya a ƙarƙashin ƙasa fa ana nan ana ƙoƙarin yin sulhu domin a dakata da wannan yaƙi da yake janyo tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi a faɗin duniya, musamman farashin man fetur da yake girgiza duniya, yake karya abokanan gaba, a wanda saboda tsabar tsadar farashin man fetur hatta kai ga duk ƙiyayya da muguwar gabar da ke tsakanin ƙasashen Turai da ƙasar Rasha, an cire takunkumi, an bawa ƙasashen nan dama su je su yi mai domin su tsira. Sai dai a duk da haka ta ƙarƙashin ƙasa ana ƙoƙarin a cimma yarjejeniya da ƙasar Iran a dakatar da wannan yaƙi, wanda tuni ƙasar Iran ta turo da nata sharɗa, wanda ta ce in dai ana so wannan yaƙi ya dakata, to dole fa abu waɗannan sharɗa nata. Ga dai jerin sharɗan da ƙasar Iran ɗin ta sanya ga ƙasar Amurka da Isra'ila, wanda ta ce dolen dole sai idan an cika su za ta dakatar da wannan yaƙi. Wanda waɗannan sharɗa na farko shine dole fa sojojin Amurka su bar Gabas ta Tsakiya, wato ma'ana ilahirin sansanin sojojin Amurka da aka jibge su a ƙasashen Larabawa, dolen dole Amurka ta kwashe su, ta tattara inata inata, ta bar Gabas ta Tsakiya, ta bar Larabawa su zauna lafiya su ci karensu babu babbaka. Sannan mataki na biyu, dolen dole sai ƙasar Amurka ta biya diyyar rayuka da asarar da ta yi ma ƙasar Iran, wanda babu gaira babu dalili, a domin ko wannan yaƙi Amerika ce ta fara shi da Isra'ila. Ana kan teburin sulhu ana tattaunawa, babu tsammani kawai ƙasar Amurka ta kawo wannan hari, ta kashe jagoran ƙasar Iran, ta kuma kashe ƙananan yara. Haka zalika ta janyo ɗimbin asara da dukiya a cikin ƙasar Iran. Saboda haka Iran ta ce idan fa ana so a dakata da wannan yaƙi, sai an biya wannan asara da aka yi mata.
Haka zalika takunkuman ma da aka sa ma ƙasar Iran a baya, wanda shine na uku, sharaɗi na uku, to fa dole a yanzu ƙasar Iran a cire ta, ta zama ita ma ƙasa ce mai 'yancin kanta, tana dama da iko na yin kasuwanci da duk ƙasashen da ta ga dama, ta fita da ɗanyen manta, ita ma a shigo cikin ƙasarta a sai da abin da za a siya, wanda wannan takunkumi yana da matuƙar muhimmanci, zai farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Iran. Wanda na huɗu shine dole a kafa sharaɗi ƙasar Amurka ba za ta ƙara farmakar ƙasar Iran ba gaira ba dalili ba, wanda wannan kusan shine karo na biyu a za a ce ƙasar Amurka da ɗan wani dalili ya haɗa ana ƙoƙarin tattaunawa a teburin sulhu, kawai sai ƙasar Amurka ta mamaya ta kama ƙasar Iran hari, wanda ƙasar Iran ta ce to fa yanzu dole a ja layi, babu irin wannan a nan gaba ma kada ya ƙara faruwa, wanda shine sharaɗi na huɗu. A kana sharaɗi na biyar shine dolen dole a sahalewa ƙasar Iran, a ƙyale ta ita ma ta mallaki makamin nukiliya domin ta kare kanta daga irin waɗannan barazana da ake ci gaba da yi mata, wanda wannan shine sharaɗi na huɗu. Idan kuwa ba a yadda da waɗannan yarjejeniyoyi ƙwaya biyar ba, to wannan yaƙi fa dole ne a ci gaba da yin shi, a ci gaba da fafata shi har illa ma sha Allahu. Wanda wannan yaƙi, zance na gaskiya, ya janyo ma duniya ɗimbin asara, ya jefa duniya cikin halin ƙaƙanikayi na tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi, yana ma kan ja a yanzu haka. Sai dai a waɗannan sharuɗa guda biyar da ƙasar Iran ɗin ta saka, sharuɗa ne da dukkan ƙasar da ta same su ta samu 'yancin kanta cikakke, ta zama babbar ƙasa, kusan a ce ita ma ta zama super power kenan, babu wanda zai iya ɗaga mata yatsa ba tare da ta karya ba. Wanda ƙasar Iran fa a iya irin takunkumin da take ciki na tsawon shekaru duk ta iya samun wannan ƙarfi da take iya karawa da ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila, ina kuma ga a ce babu takunkumi a kanta? To ina ganin waɗannan ƙasashe idan suka batta ta samu 'yanci kamar wannan wanda take buƙata guda biyar ɗin nan, to ba za ma su iya faɗa da ita ba a nan gaba, domin tana da fasaha da fikirar da za ta iya yin abin da su ba za ma su iya yi ba, wanda ni na tabbatar Amurka ba za ta taɓa amincewa da waɗannan sharuɗa ba. A don haka ne ma yanzu ta ɗauki mataki na ƙarshe, wanda wannan mataki na ƙarshe gaskiyar magana abin tsoro ne. Ni ma ba na fata a ci gaba da wannan yaƙi, domin shi yaƙi a duk inda yake yana janyo asara, ko kai kai asara ko kai kai ma wasu asara. Kuma yaƙi ne da gaskiyar lamari ana jin tsoron ya escalating ya zama wani abu wanda kowa ma sai ya koka a idon shi, duk da dai al'umma ba su da zaɓi ne, tura ce ta kai bango, aka takure ka, aka kai ka bango, aka matse ka, a ƙarshe har ka waiwayo ka ce to kawai a yi faɗan kowa ma ya mutu a huta, wanda da yawa ma suna jin haka a cikin zuciyarsu, da su rayu cikin ƙasƙanci da tozarci to gwara ko me ma zai faru ya faru. Mataki na ƙarshe da ƙasar Amurkan ta ɗauka, wanda shine mafi hatsari, mafi ban tsoro, a tunda dai ga sharɗan da ƙasar Iran ɗin ta gindaya kuma ba za ta amince da su ba, to a ƙasar Amurka ta turo marine, sojojinta na marine har kimanin 2,200, a wata kafar kuma 2,500, da jiragen yaƙi da zallar makamai, an taho da su Gabas ta Tsakiya, wanda abin da za su yi a Gabas ta Tsakiya shine za su yaƙi ƙasar Iran a hanya ta Strait of Hormuz, wadda wannan hanya ita ce ƙasar Iran ta toshe ta kacokan, ta hana kowane irin jirgin dakon mai wucewa, kuma ta ma ɗauki matakin dasa bama-bamai, wato water mines. Wato mines ɗin nan su ne waɗanda ake dasa su a ƙarƙashin ƙasa ko a ƙarƙashin ruwa, wanda idan wani abu ya zo wucewa ba tare da izini ba, kawai a tashe su su tarwatsa wannan abu. Wanda su wannan water mines ɗin da ta saka, ta saka su da ɗimbin yawa a wannan tsibiri, a wannan hanya na Strait of Hormuz. Duk ƙasar da ta ƙi a jin gargaɗi ta dakata kar ta wuce, jiragenta su wuce, to da sun zo fa setin wannan water mines ɗin, ƙasar Iran za ta yi blowing ɗin wannan makamai, su tashi da wannan jirgi su ƙone shi ƙurmus da dukiyar da ya ɗauko a cikinta. Wanda yanzu haka ƙasar Amurka ta turo waɗannan sojoji har kimanin 2,200 ko kuma 2,500, wanda kai tsaye za su je ne wannan Strait of Hormuz ɗin su lalata wannan water mines ɗin, sannan su rinƙa yi wa ƙasashe rakiya su zo su wuce suna ba su kariya, wai kar ƙasar Iran ta harbo makami ko ta taɓa su, su wuce lafiya. Shikenan, wannan tsibiri ya buɗe, a farashin mai zai dawo yadda yake. To kuma kowa ya sani wannan abu da kamar wuya, ba ƙaramin ƙazamin yaƙi za a fafata ba, za a yi ɗauki ba daɗi, za a yi mummunan gumurzu, wanda kun sani cewa za a rasa rayuka, wanda ta iya yiwuwa su kansu idan aka hallaka musu waɗannan sojoji kimanin 2,000 da 'yan kai.
Su ɗauki matakin da ya wuce ƙa'ida a kan ƙasar Iran, ko kuma su yi maka amfani da makaman da ƙasar Iran ba ta da shi. Kun san abin da nake nufi, maybe kama sunan shi a nan bai dace ba, ko kuma ya saba ma ƙa'idar irin waɗannan platforms ɗin. Haka zalika ita kanta ƙasar Iran ta iya yiwuwa idan ta ga za a yi mata ɓannar da ta wuce kima, to ita ma fa za ta yi amfani da nata makaman da ta ɓoye, wanda kusan kowane irin yaƙi kun san akwai abin da ake kira last card. Kowa yana iya ɓoye wani abu wanda idan tura ta kai bango, to fa da shi zai amfani a mutu ko a rai. Ita ma ta ɗauki wani mataki akan ilahirin ma ƙasashen Gabas Tsakiya da ƙasar Isra'ila da su kansa ƙasar Amurka, wanda ake tsoron kada abin ya escalating ya kai abin da ba ma tsammani, duniyar ma ta rikice, mu shiga wani hali wanda ba ma fata. Wanda dai wannan shine abin da ya rage, kuma shine halin da ake ciki, kuma wannan gaba ce ake kanta. Muna fata Allah Subhanahu Wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suka tunkaro al'ummar duniya gabaki ɗaya, domin wannan fitina ce da ta tunkaro al'ummar duniya. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya dakatar da ita ya kuma kawo mana ƙarshen ta. A nan zan dakata. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku sahihai tsaftatattun labarai game da halin da ake ciki a Gabas Tsakiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.